Kuma ya lazimci Alƙur'ani dare da rana, yana karanta shi, yana sauke shi ko da yaushe.
Mu ne Alquran moom, yaayam nekkoon na fi, yaayam itam noonu la mën a Alquran.
Ya ce yadda ka ga Shehu Ɗahiru, Allah ya da shi, ya samu hadda Alƙur'ani kuma ya iya shi, ya ƙware a cikinsa. To mahaifiyarsa ma ita ma haka Allah ya mata wannan baiwar, ta zauna a nan gaban Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin wannan yanayi, ta zauna yanayin saukar Alƙur'ani ko da yaushe da karanta shi.
Doomam yi itam ñu bare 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 ci ñoom mokk nañu Alquran ak sëtam yi.
Ya ce alhamdulillah, bayan wannan baiwa da Allah ya masa ta ɓangarensa da ɓangaren mahaifiyarsa da mahaifinsa, kuma Allah ta'ala ya ba shi 'ya'ya maza da 'ya'ya mata da yawa wanda suke ma da ta Alƙur'ani mai girma, wanda karama ce.
Xam na maanaa Alquran yi tam di ko firil nit ñi waxtu bu nekk.
Ya ce ba wai ya tsaya kan hadda Alƙur'ani da kuma sanin abu wato manonin Alƙur'ani ba, amma kuma ya ƙara da sanin ainihin tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma sanar da shi wa ma'abuta tafsirin.
Seen ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu.
Ya ce shi Maulan Shehu Ɗahir, Allah ya da shi, ya sadu da Maulan Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu anhu.
Ci ñi njëkk a ñëw fii jógee Nigeria ci la bokk.
Ya ce tun a farko farkon tawaga ta farko da wanda suka tashi daga cikin wanda suka taso daga Najeriya suka zo nan wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, to Shehu Ɗahiru Bauchi a cikin wannan na farkon yake.
Ànd ak bàyyi bugg ko buggeel bu wér.
Ya ce ya zama tare da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kuma ya zama masoyin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu soyayya ta musamman tsakaninsa da Shehu Ibrahim, yana son Shehu Ibrahim matuƙa, Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu.
Boo xam ne dafay difaa fayda bi, di difaa tariqa bi.
Ya ce haka kuma ya zamanto mai kare ɗariƙa kuma mai kare faira, shi Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu.
Ay waxam yépp ci loolu la jëm.
Ya ce dukkanin maganganunsa da kai da kawansa to a cikin wannan yake ya yi su.
Bàyyi itam jox na ko tariqa bi lépp, jox na ko ci ndigal.
Ya ce kuma Maulanmu Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu anhu ya ba wa shi Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu izini a cikin abin da ya shafi lamarin ɗariƙar Tijjaniya da faira, wanda babu wani izini da yake sama da wannan izinin da Shehu Ibrahim ya basa.
Ndigal boo xam ne laa taqyida yaqumu xawlahu.
Ya ce izini ne wanda la taqyida hu hawlahu, wanda babu wani takaitawa da zai iya shiga cikin wannan izinin, an ba shi duka tasarrufi a cikin ɗariƙar Tijjaniya da faira.
Mu jubal ñu bëri moom itam, mu jubal ñu bëri, ñu bëri jub ci loxoom.
Ya ce Allah kuma tabaraka wa ta'ala, Shehu Ɗahiru, to Allah ya shiryar da yawa daga cikin bayansa a hannun shi Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu.
Ci zaahir ak ci baatin.
Ya ce wannan shiriya da Allah ya ba bayansa ta hannun Shehu Ɗahiru ba wai ta takaita ba ne a zahiri, a zahiri da kuma batini.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun min humuri naam aw xayrun min addunya wa ma fiha.
Ya ce
aw xayrun mimma talaat alayhi shams.
Ya ce shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce Allah ya shiri mutum ɗaya da kai shi ya fi maka daga dukkanin wato dukiya ta duniya, ko kuma a'a daga dukkanin abin da rana ta hudo masa, ko kuma daga dukkanin abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi. Allah ya shirya da mutum ɗaya da kai to shi ya fi maka komai.
Loolu nag def na ci lu bare bare bare.
Ya ce kaga Maulana Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu, Allah ya yi wannan a hannunsa, ya ba shi wannan tasarifi da yawan gaske, da yawa da yawa da yawa.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, mu continuer rek di def loolu.
Ya ce muna roƙa masa Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ja kwanansa ya ci gaba da wannan aiki na lamarin Islama da ɗariƙa da ainihin faida.
Ndax fayda bi soxla na ko, tariqa bi soxla na ko, diina ji soxla na ko.
Ya ce yadda faidar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu take da buƙatar Maulan Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, haka kuma ɗariƙa take da buƙatarsa, haka kuma addinin nan namu na musulunci shi ma haka yake da buƙata akan Maulan Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu.
Ñett yëpp jox na leen seen xaq ba mat sëkk.
Ya ce Allah saka masa da alkhairi, wato kaga addini, kaga ɗariƙa, kaga faida, dukkansu ya ba su haƙƙinsu 100% shi Shehu Ɗahiru.
Yàlla na Yàlla fa intérêt.
Ya ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, amin.
Yokk dundam lu bare bare.
Ya ce Allah Ubangiji ya ja kwanansa da yawa da yawa da yawa, amin, ya ƙara masa kuma lafiya.
Barkeel njabootam yëpp.
Ya ce kuma gabaki ɗaya zuriyar Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, to Allah ya musu albarka gaba ɗaya, amin.
Doomam yi ak sëtam yëpp.
Ya ce ‘ya'yansa da kuma jikokinsa da har abada kuma insha Allah.
Bu yàggul rek la ñëw fii.
Ya ce babu daɗewa.
Ziyaara si ci Laxat.
Ya ce babu daɗewa Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu ya yi tawaga ya zo nan ziyara domin me? Domin jaddada alaƙar take tsakaninsa da wannan mahalli da wannan gari da kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Waaw, moo tax ñu ngi kontaan bu baax a baax pour waxtaan ci moom.
Saboda haka idan aka zo aka yi mana tambaya cewar mai magana a kansa, wannan za mu yi tare da farin ciki da kuma jin daɗi da annashawa.
Alhamdulilah, xamuñ ci moom lu may lu baax rek.
Ya ce gaskiya shi Imamu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani Sisa radiyallahu anhu, Ya ce gaskiya shi akan kansa ba abin da ya sani game da Shehu Ɗahiru Bauchi sai alkhairi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Zakka.